Tafarkin gaskiya shine abin da yake rubutu cikin Alqur'ani da ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dadewa ana yin abu baya mai da shi gaskiya sai in ya samu goyon bayan aya ko hadisi. Kuma dole aya da hadisi a fassara su bisa ga fassarar sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, magabata na gari, salihan bayi. Akan wannan za a tafi kan fahimtar ababen da mutane ke yi na bid'a fa yau. Ba ma wai kace su kawo Alqur'ani ba ko su kawo hadisi, ba ma su kawo maganar sahabi ko maganar tabi'i ba, su sauko cikin tabi'ut tabi'ina su kafa mana hujja da maganar Imam Malik ko maganar Shafi'i kan abin da suke yi. Su kawo nasi ɗaya na maganganun Imam Malik da ya goyi bayan nau'ika na bid'o'i da suke yi. Wallahi tallahi ba za su iya kawo ba. Magana ta Imam Malik, da Imam Malik ya yi rubutu, amma littafi ɗaya Allah ya wa rayuwa cikin abin da ya rubuta shine Muwatta. Sauran littattafansa ba a same su ba tarihi, mudawwana ba wannan sassa bace. Tambayoyi ne da Asadul Furat yayi wa Ibn Qasim, ya ba shi fatawoyi akai. Sahnun Ibn Sa'id ya zo ya rubuce su. A cikin akwai fatawar Malik, akwai ijtihad Ibn al-Qasim ya saba wa Malik akai. A cikin ma akwai abin da yake da sanadi, akwai abin da baya, akwai sahihi, akwai da'ifi. Shi kanshi Sahnun ya so ya samu doguwar rayuwa don ya zo ya ƙara tace mudawwana, ya zubar da abin da bai dace ba, sai Allah ya karɓi rayuwarsa kafin ya kai zuwa ga burinsa. To a cikin ɗauko Muwatta daga farko har ƙarshe, tunda ita ce littafin mu ƙara ma da mudawwana din ma mun sallama shi yayi, bayan ga tarihin da muka baka cewa ba shi yayi ba, fatawoyi ne da Asadul Furat yayi wa wato ainihin Ibn al-Qasim, Sahnun ya zo ya rubuce su. Ibn al-Qasim ya ba da fatawa da ilimin sa, ya ba da fatawa wani lokacin da ilimin Imam Malik ibn Anas. Da ko da wannan ka duba shafi shafi mudawwana 04 ne, ka kawo shafi shafi a ciki ka kare hujja kan ababen da mutanen mu suke na bid'a a yau, ko ita wazifa din, ko Salatul Fatih, ko salatul nariya din, ko sadakar uku, ko ta bakwai, ko ta 40, ko maulidin, ko maulidin annabi, ko maulidin shehunan, ko ma maulidin waye. Ba ma yake ce Qur'ani ko hadisi ba za su iya kawo ba, babu. Ba wai maganar sahabi ko tabi'i ba, ko wani Hasan al-Basri ko su waye, maganar Imam Malik ko Imam Shafi'i ka sake ko kasa kasa, ko Salih bin Sa'ad ko su Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu, ba za su iya kawo maganar kowa ba kai. To amma duk wanda ya shika shekaru sai shi ka saka ido, duk wanda ya shika babban riga sai shi ka kwarjini a gaban jama'a, sai ya ce sai kuma ka ce ai maka musu wanda ba